Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. So domin ganin yadda zaka siya wannan 5 gig din akan ₦500, so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon, step by step zamu nuna ma yadda zaka siya wannan data. So abu na farko da zaka yi shine zaka zo wato ainihin zuwa cikin Play Store naka. Bayan ka shiga cikin Play Store naka, zaka zo nan search engine ɗin nan, sai ka yi search na My MTN app. So duba da wannan datar a iya layin MTN kaɗai take yi, so duk mai layin MTN shine zai ci wannan moriyar wannan data din. So abu na farko da zaka yi shine zaka yi downloading na My MTN app kamar yadda kuke kallo. So yanzu mu ma bara mu yi downloading nashi step by step kamar yadda kuke kallo. Ok, yanzu ya gama downloading, yana wato ainihin installing. So bari ya gama installing, so da sai mu wuce mu gani. Ok, bayan ya gama installing, sai ka danna akan alama ta open ɗin nan. Ok, bayan ka danna akan alama ta open, zai buɗe ma wato ainihin fuska kamar hakan nan kamar yadda kuke kallo. So abu na farko da zaka yi kawai shine sai ka danna wannan "Let get started" ɗin nan. Ok, bayan ka danna shi, sai ka zo nan daga ƙasa nan inda aka sa "Continue with phone number" na. So bayan ka zo nan wajen, sai ka sa number wayarka. Ok, so mu yanzu bara mu sa lambar wayar mu kamar yadda kuke kallo. So bayan ka sa lambar wayar ka full kamar hakan nan, sai ka wuce, sai ka danna akan alama ta continue. Bayan ka danna akan alama ta continue, za su turo ma OTP a zuwa cikin line. So in line yana kan waya, zai hau automatically a kan line gaba kan line naka. So abu na farko da zaka yi kawai shine sai ka dan danna next next. Idan ya nuna ma wani abubuwan, zaka yi ta danna next next. So yadda zaka yi amfani da application ne yake nuna ma. So bayan ka gama wannan, sai ka dawo wajen nan inda aka sama ga nan alama ta offer a nan wajen. So sai ka danna akan alama ta offer nan. Bayan ka danna akan alama ta offer nan, so a shi wannan data da ake siya din, iya ranar Talata kadai ake siya. So shi yasa mu ma sai yau muka kawo muku wannan data din. So kamar yadda kuke kallo, mutum ba zai iya siyan ta misali ran Litinin ba ya yi aiki da ita. So iya ran Talata ake siya. So za ka iya siyan 1 gig akan ₦100, 5 gig akan ₦500. So kuma datar valid nata shine 24 hours. So a iya ranar za ka yi amfani da ta. Misali a ce kana so ka wani downloading wani game ko kuma wani misali film ne ko something like that ne. To za ka yi amfani da wannan hanyar ka siya wannan datar lafiya lafiya kalau. So abu na farko kawai da za ka yi shine sai ka danna akan ɗaya daga cikin wannan box box ɗin da aka nuna mana. So kawai misali mu yanzu bari mu danna akan na farkon nan. So yana ce ma "Scratch here to unlock your deal." So sai ka ɗan goge shi, misali kamar cleaner ne, sai ka ɗan goge shi kamar yadda kuke kallo hakan nan. So sai ka ɗan goge shi kamar hakan nan kamar yadda kuke kallo. So ga yana wajen suna ce ma "Enjoy 100 MB data plus 900 bonus for 100 naira, valid for one day." So abin da zaka kawai shine sai ka danna akan alama ta buy now ɗin nan. Kana danna akan alama ta buy now ɗin nan, idan layin ka akwai kuɗi, so lafiya lafiya kalau za su sama. So akwai wajen da suka sa auto renewal, so zaka iya cire auto ɗin nan, zaka bar shi, ka gani. So kawai abin da zaka kawai shine sai ka zo wajen nan inda aka sa pay to process ɗin nan. So kana dannawa, kaga dama ka bar shi a auto, kaga dama ka cire shi. So mu mun cire shi. So sai ka zo wajen nan da aka sa, amma ka tabbatar layin ka akwai kuɗi, ka tabbatar layin naka akwai kuɗi. So sai ka danna pay to process ɗin nan. So bayan ka danna pay to process ɗin nan, gashi nan za su nawa balance na kan account naka. So sai ka danna pay ɗin nan idan akwai kuɗi, idan babu kuma zaka iya ɗaura ko katin ka ma sai ka siya. So mu yanzu bara mu sa pay ɗin nan. So bara ku gani. So gashi ya ce "Thank you for your recent purchase with us." So yanzu kuna kallo kamar yadda kuke kallo, gashi nan data ta su ta shigo. Bara mu je zuwa cikin messages sai mu nuna muku yadda ta shigo. So kamar yadda kuke kallo, sun ce "Activation of 100 MB daily plan was successfully and expire on 14." Kun ga wato ma'ana daren yau kenan. Wait, waye waye, gashi nan dai sun turo sako. Idan kun kula, gashi nan komai da komai ya hau lafiya lafiya. So yan idan ku yi amfani da wannan hanyar, za ku samu wato ainihin data kusan gara ɓasa ma zan ce muku. So wannan dai ita ce. Idan kuma kana so ba iya wannan ba, za ka dawo baya ka zo ka ƙara siya har so tsawon sau 5 za ka siya wannan data ɗin. So yanzu wannan dai ita ce. Yanzu kun ga a saman nan mun siya. So gashi nan 6 days remaining yy. So a nan ƙasa ma za ka zo ka ƙara siya. So ya rage naka ka siya da duk iya nawan da kake so, amma iya Na 500 za su baka, wato ma'ana 5 gig kenan. So wannan ita ce hanyar da zaka siya wannan data. So yan uwa, mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
Alright.